الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 1 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin suratu tafsir suratun Namli, wa hiya makkiya. To tafsirin suran Naml sunanta kenan. Kuma wannan sura Makka ta sauka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce ta sin. Wannan harufa ta'un da sinun Allah ɗai ya san manufansu. Tilka ayatul Qur'an wa kitabin mubini. Wa'annan wasu ayoyi ne na Alƙur'ani da kuma littafin a dunkule mai yin bayanin ayoyin ɗin, ga dokoki, ga ayoyi, ga kuma bayanin abubuwan da ke ciki filla-filla, la yazigu anhu illa hali. Alƙur'ani ko ainihin littafin nan hudan shiriya ce, wata tarbiyya ce, daga barinsa to sai dai a halaka. Wa bushra lil mu'minin, kuma bishara ne ga masu imani, wanda sun gaskata Allah, sun gaskata ranan ƙarshe da duk abin da ya wajaba a gaskata shi, bishara ne a gare su, kuma bisharan ta duniya da ta lahira. Duniya dai za su zauna cikin aminci, lahira kuwa za su cancanci gidan rahama. Alladhina yuqimuna as-salata, su wa'annan mu'minai kenan, su ne wa'anda suka tsayar da salloli na farilla da salloli na nafila. Wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka daga cikin dukiyoyinsu, dukiyoyin da aka wajabta wa zakka. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, wa hum ainihin bil akhirah hum yuqinuna bil akhirah, sun tabbata sun sakankance da lahira, sun sakankance duk wanda ke dare zai mutu, wannan wanda duk i mutu kuwa zai tashi, ai kuwa duk wanda ya tashi za a yi masa hisabi. To in ku aka yi hisabi ka tabbatar imma alheri zalla wa imma sharri wa imma tsaka-tsaki.
Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, mutanen da ba su imani da lahira, ba su yadda in an mutu ba za a tashi. Idan ma suna faɗi, suna faɗi ne da bakinsu. Don haka za ka ga rayuwarsu, ko da sun ce sun yi imani da Allah, ka kalli rayuwarsu ba su yi kama da rayuwar masu imani ba. Saboda haka nan mu'minai mai suke? Innal ladina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su yi imani da lahira ba, zayyana lahum a'malahum. Mun ƙawata musu ayyukansu. Tsarin nan da suke tusa a gaba shi suke ganin gaskiya. Duk karyewa da ake gani a tsari, duk wani ci baya da ake gani a tsarin su, suna ga daidai suke. Tunda zayyana lahum a'malahum. Fahum ya'mahuna, suna cikin ruɗu, suna cikin ɗimuwa, suna cikin soki burusu. Amma kaman yadda ake cewa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ulaika alladhina lahum su'ul azab. Wa'annan mutane su ne wa'anda suke da mummunan azaba. Allah ka tsare mu. Wahum fil akhirati, su kuma a lahira aifa humul aksaruna, su ne taɓaɓɓu asararru. Sun zo duniya kamar ba su zo ba. Wa innaka ya Rasulullahi latulaqqal Qur'an, kana karɓan Qur'ani da nauyi. Kansa karɓan Qur'ani hissan daga wajen Jibrilu na da nauyi, na da wuya, annabin ya faɗi. Bayan nan dokokin da ke ciki sun yi kama da nauyi. In ka nufi ‘yan al'ada da su, yau duk wanda ya kama gaskiya to ina cikin haɗari, kuma Alkur'ani gaskiya ne. Milladun hakimin, daga can wurin mai hikima. Dole wanda ya riƙe su zai zama mai hikima, alimin masani. Wannan su ne ayoyi guda shidda tarjamarsu. Ga yadda malam ɗin ya yi tafsirin su, ya yi bayanin su hasaba taqatihi. Aya ta ɗaya ya ce yunabbihu ta'ala ibadahu ala azamatil Qur'an. Allah Tabaraka wa ta'ala na yin bayani wa bayinsa, yana faɗakar da su akan girman wannan Alƙur'ani, albarkar da take cikin wannan Alƙur'ani, shiriyar da ta ke cikin wannan Alƙur'ani, rayuwar da aka shirya wa wanda ya bi Alƙur'ani nan a duniya da wanda ya bi Alƙur'ani nan a lahira. Wa yushiru ilaihi isharatan dalatan ala ta'zim. Allah na ishara zuwa ga Alƙur'ani, irin wata ishara mai nuna mana bisa girman Alƙur'anin nan. Faƙala Allah ce tilka ayatul Qur'an. Wancananka da ake fakaranta muku, ake baku labari, ayoyi ne daga Alƙur'ani. Wa kitabin mubinin, a dunkule wani littafi ne mai bayanin duniya da lahira. Ai hiya a'lal ayati wa aqwal bayyinati wa awdahul dalalati wa abyaduha ala ajallil matalibi wa afdalil maqasid wa khairil a'mali wa askal akhlaq. Alqur'ani hiya a'lal ayat, su ne ayoyin da suka fi ɗaukaka, ba a saukar da kwatankwacinsa ba. Wa aqwal bayyinati, yana zuwa da bayanai mafi ƙarfin bayanai, ba a iya musanta musu. Wa awdahu dalalati, mafi fice a isharorinsa. Wa abayaniha, ana karantawa kowa, duk wanda hankalinsa a tare yake wuri guda ɗaya, duk wani ulul albabi, ana maganan Alƙur'ani zai ce ya fahimta.
Wa abyanuha ala ajallil matalibi. Bayanin da yake yin bayanin ayoyin suna bayani ne akan abubuwan da ake nema mafi girman. Wa afdalil maqasidi, mafifitan manufofi. Wa khairil a'mali, da fiyayyun ayyuka da za su haifar da albarka a duniya su tserata a lahira. Wa azkal akhlaqi. Qur'ani na koyar da mafi kyawun tarbiyya. Khairul kalami kalamullah. Fiyayyen magana kan duniya alqur'ani. Ayatun tadullu ala al-akhbari as-sadiqati wal awamir al-hasanati wan nahyi an kulli amalin wakhimin wa khuluqin dhamimin. Wato ayoyi ne tadullu, suna nuna mana alal akhbari sadiqa, maganganu na gaskiya. Duk abun da aka ba da labarinsa alƙur'ani ka bi shi za ka tarar gaskiya ne. Tarihohin da i bayar da labaran da i bayar, abubuwan da ba su auku ba kuma za su auku, sai gashi suna aukuwa ɗaya bayan ɗaya. Wal awamiril hasana, da umurnoni masu kyau, wanda wannan umarni yana haifar da alkhairi, don ƙur'ani baya umarni sai abin da yake zallan alheri ne. Ko kuma in ka duba alheri da albarkan da ke ciki ya fi yawa daga abin da ke daga sauran. Saboda haka nan ayoyi ne alal akhbari sadiqa, masu ba da labari na gaskiya, wal awamiril hasana. Wannan kuma yana yin hani an kulli amalin wakhimin, duk wani mummunan aiki, wa khuluqin zamimin, da halaye na zargi, halaye na naƙasa. Alƙur'ani ayatun, can fana ta lisa da aka ce ayatun kaza, ayatun tadullu, ayatun balagat fi wuduhiha wa bayaniha lil basairin nayyirati mabalaga shamsi lil absari. Ai kunji ayoyi ne balagat, sun kai wata martaba, fi wuduhiha, wajen fitowa sararinsu, wa bayaniha, da bayaninsu, lil basairi, ga idonduna annayyira, mabalaga shamsi lil absar, matsayin rana ga mai gani. Don in ka kalli alkur'ani, dokokin da ke cikin alkur'ani, alherin da ke cikin alkur'ani, tarbiyyar da take cikin alkur'ani ta fi hasken rana bayyana. Ayatun, tunda yana ce ayatun, ayatun dallat ala imani wa da'at lil wusuli ila al iqani wa akhbarat عن الغيوب الماضية والمستقبلة على طبق ما كان ويكون. أي هكا كاسنا كوما بايا داي يعني تلك آيات كو تلك آيات نغنا فرقو دايك آيات تدل على الأخبار، آيات تدل دلت على الإيمان. Sai wannan wanda muke ciki ko ayatun da'at ila ma'rifatir rabbil azim. Ayoyi ne sun yi kira zuwa ga sanin Ubangiji al'azim mai girma, bi asma'ihi. Ko na dan kuma na yi tsalle ko da yi tsalle. Ayatun dallat alal imani, sun yi nuni kan imani da Allah, imani dai irin na mutum. Wada'at lil wusuli ila al iqani. Banda imani, imani gaskatawa, zaka gaskata abu amma yanayi ma yawo a zuci, amma in ya tsallake gaskatawa ya kai yaqini, ya tabbata ya kafu a ciki. To in
Ina sauti lil wusul ila al-iman.
Ila al iqani annaka lil ila al imani, Lil iqani. Ayatun dallat ala al-imani, ka gan shi. Wada'at ila al-wusuli, ta kire mutane ila al-iqani. Aka ga ba za bai bata imani ba. Akwai masu iri nawa iqan? Yau akwai masu iqan. Na da na kare na ku imani. Amma imanin nan a mashe tun da can iman ai yaqini na gaban imani. Illa ana fassara kowanne da kowanne in babu kayan kalmomi, amma in an zo ɗaya bayan ɗaya, iqani yaqin na gaba. Saboda haka nan dallat alal iman wa da'at lil wusul ila al iqan. Ayoyin wa akhbarat anil ghuyub, sun ba da labarin abubuwa da ke ɓoye almadiya. Ka dubi yadda Ƙur'ani ya dinga ba da labarin dauloli. Dubi yadda ke ba da labarin Annabi Musa. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Har sai da aka ce annabi ba ka wurin isa a gidan Annabi Shu'aibu. Da irin abin da ya same shi a ƙungurmin dajin nan, da irin abubuwan da ya same shi, sai ga ai an yi ya wuce ne. Sai ga shi annabi na ba da labarin abin kalma da kalma, kalma da kalma. Wannan yana daga cikin mu'ujizozi masu nuna gaskiyar Annabi Muhammad. Ko da za a tambaye ka me hujja Annabi Muhammadu annabi ne, ce Qur'ani rinjairo. Sai ce Rom za ta rinjaye Farisa, kuma aka yi haka. Kuma yan cikin yan shekaru ma yan kwanuka ne za a yawo, kuma aka yi abun a haka. Banda alamomi alamomi wanda ya ba da labari za a yi mutane masu kama da kaza, za a yi gwamnatoci masu kama da kaza, za a yi wane ne masu kama da kaza, ga sunan muta'addida mustaqbila ala tabaki ma kana, daidai yadda abun ya kasance. Ga makiya ba su iya cewa ƙarya ne ba. A ƙarshe maimakon su fito su ƙaryata labari ɗaya, sanduna suka ɗebo. To ko dama an ce za a ɗauko sanda a yi faɗa da sanda, a yi duka, a yi sare-sare, mai ba gaskiya isa za a yi haka. Amma inda gaskiya baki zai wadatar, me kai mutane yin faɗa? Wa yakunu, kuma da abubuwan da suke kasancewa. Tilka ayatu. Aka ce ayatun da'at ila ma'rifatir rabbil azimi. Alqur'ani. Ayoyi ne sun yi kira zuwa ga sanin Ubangiji mai girma. Bi asma'ihil husna, da sunayensa mafiya kyau, wa sifatihil ulya, da siffofinsa maɗaukaka. Wanda kowanne su duk sunan Allah siffa ne na Allah, duk da ba duk siffan ne zai zama suna ba. Wanda sunayen nan na Allah Tabaraka wa ta'ala da za a ɗauki saƙon da suke koyarwa, da suna huɗu ya isa tarbiyyantar da duniya gaba ɗayanta. Wa af'alihil kamila, da aikace-aikacen Allah cikakku. Ayatun arrafatna bi rusulihi wa awliyaihi wa sifatihim hatta ka'annana nanzuru ilaihim bi absarina. Hoi da za ku duba ayatun ayatun misali nawa ne ya ba da? Hudu ku? To kaga tun nan ba je ko ina ba. Na farko ayatun tadullu, shikenan ɗaya. Na biyu ayatun balagat ko. Na uku ayatun dallat. Na huɗu ayatun da'at. Na biyar ayatun arrafat. Masu biyar ne dai. Sai dai kowane guda ɗaya yana ɗauke da lodin da bai da iyaka. Kowane guda ɗaya aka ɗauke shi aka ce za a yi bayaninsa, za a fito da shi nan da magariba ba zai ishe mu ba. Sai dai a tafi a dunkule. To wannan na biyar inda kawai misalin wayana dole a ce musu tilka ayatu. Ayatun arrafatna, ayoyi ne da suka sanar da mu bi rusulihi, manzonninsa. Wa auliya'ihi, da bayin Allah, masoya Allah, makusanta Allah. Wa wasafathum Ayoyin sun siffata mana wa'annan manzanni da wa'annan waliyai hatta ka annana nanzuru ilaihim bi absarina, kamar muna kallon su da idon mu. Kai, wanda Qur'ani ya bashi, wanda bai san Qur'ani ba, yayi asarar labari, yayi asarar ilimi. Wannan aya ta ɗaya kenan. Na biyu, aya ta biyu, walakin ma'a hadha, yau ku duba duk da wa'annan ayoyin, da wannan bayanan, da wannan hujjojin, da wa'annan dalilan, lam yantafi biha kathirun min al'alamin. Gashi majority ainihin daga halittun duniya ba su amfana da su. Yau sai ka duba ainihin mutane na zuwa masallaci yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Idan aka ce wannan taro ne na bid'a, kaga an taro kaman wurin zai tsage. Idan ana wani taro na duniya, sai kaga an taro kaman zai fashe wurin ɗin. Amma alhamdulillah, addini na Allah ne, yana bayar da shi ne ga wanda yake so kawai. Amma ita duniya, duniya ce, yana bayar da ita ga wanda yake so, yana bayar da ita ga wanda baya so. Addini sai dai mai rabo. Wanda duk ka gan shi yana son suna kusa da addini, yana hawalawa, yana kwatantawa, akwai alama yana da rabo. Allah ka samu cikin su masu rabon nan. Walam yahtadi biha jami'ul mu'anidina, ai gaba ɗayan masu taurin kai ba su shirya da wayannan ayoyi ba. Ku fa dubi wa'ancan ayoyi yadda suke filla filla ɗinna, duk mai taurin kai Allah kan ɓatar da shi ayoyi. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Idan wa'annan masu taurin kai suka karanta Qur'ani, ba su fahimtar komai, ba su karuwa da komai, ba su shirya da su ba. Kai jama'a, taurin kai bai yi ba. Ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yakice taurin kai daga cikin zuciyarka, ka zama mai ɗa'a ga gaskiya, mai ɗa'a ga Allah, mai ɗa'a ga manzon Allah. Saunallaha amma la khaira fihi wala salaha wala zaka'a fi qalbihi. Unzur, Allah mai iko, la haula wala quwwata illa billah. Allah ya hana Qur'ani ga duk zuciyar da babu alheri tare da ita. Wa'incan ɗincan da kaga ba su shirya ba, wa'innan ɗin nan ba su girmama Qur'ani ba, Allah baya san su, lalatattu ne, kwashe-kwashe ne. Allah ya kare Qur'ani da masu zo kan shi. Allah bai yarda da su ba. Ku kalla saunan laha wa'innan mu'anidan aksarul alamin ku kathirun min alalamin. Wa'innan almu'anidina ɗin nan Allah ya hana musu wannan ne saboda ba su da rabo, ba a halicce su don su je aljanna ba. Allah saunan laha karewa ga wa'annan ayoyin, duk wannan tadabburin ba sa iya yi. A amma la khaira fihi, ga mutumin da ba alheri a cikinsa, matar da babu alheri tare da ita, Allah ba zai gane da ita littafin Allah ba. Wala salaha, babu gyaruwa gare su, an riga an halicce su ne halitta ta wancan gidan jahannama. Wala zaka fi qalbihi, babu tsarkaka, babu albarka a zuciyarsa. Hai isa ba haka kawai ne ba, ruwa baya tsami banza. Amma ba yadda za in ba da wata kaddara daga Allah ba, yadda abun da yake filla filla kaga mutane sun kasa bi, ba su da rabo ne. Wa innama ihtada biha man khassahumullahu bil imani wastanarat bidhalika qulubuhum wa safat sara'irhum. Sami'tu. Wa innama ihtada biha, ai kawai mai shiryuwa da wa'annan ayoyin, man khassahumullahu, su ne wanda Allah ya keɓe.
Allah ka keɓe mu, ka daɗa keɓe mu. Bil imani, da imani. Wastanarat bidhalika qulubahum. Zukatansu sun haskaka da wa'annan ayoyi. Bayan zuciya ta haske, za ke ta roƙon ya Allah ka sa mana haske. Allahumma ja'al fi qulubina Nura. Ka sa mana haske a cikin zukatanmu. Da wannan haske ne kaɗai ke haskowa, mai wannan haske yake iya tsinkayo dokokin Allah a cikin duhun jahilci. Yake tsinkayo umarnin Allah, yake tsayawa ita dabbarin Qur'ani, sai ka ga yana tsintsintan zinari. Istadarat bidhalika qulubuhum wasafat sara'iruhum, sirrinsu mai kyau ne. Kun ga munafiki? Munafiki baya shirya. Tunda mai sirrinsa ba kyau. A fili yana zaune da kai, yana nuna ma abin da yake nuna ma, amma can cikin zuciyarsa wani abu ne daban ya zaunar da shi. Kaga irin wannan baya shirya. Ai ta tuttula masa karatu, ai ta tuttula masa bayani, ai ta kwara masa bayani, ai ta nuna masa misalai. Malam ba zai gane ba. Sai dai ya gane daidai yadda zai yaudare ka a ganin shi. Kuma Allah mai iko, sai ka ga ya tona maka shi a sarari. Kana kallon take-takensa, kana jin abubuwan da yake so zai haɗa. Al'amura sai ya ƙare a kansa. Falihada qala, wannan yasa Allah ta'ala ya ce hudan wa bushra lil mu'minin. Alqur'ani shiriya ce, kuma alqur'ani wata bishara ce ga mu'minai, shiriya ce ga mu'minai, bishara ce ga mu'minai. Amma ghairul mu'minina la yantafi'una bihi. Ay tahdihim, ayoyin kenan na shiryatar da su ila suluki siratil mustaqim, zuwa gabin hanya miƙaƙƙe, la'awijaja fihi. Wa tubayyinu lahum ma yanbaghi an yaslukuhu wa aw yatrukuhu, tana masu bayanin abubuwan da ya kamata su bi shi da abubuwan da ya kamata su bashi. Wa tubashshiruhum bi thawabillah, tana yi musu bishara da ladan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ayoyin almurattabi alal hidayati li hadha tariq, wanda ya tattara kan shiryatarwa zuwa ga wannan hanya. Aya ta 3. Rubbama qila, sau da dama a ce la'allahu yakthuru mada'ul imani, fahal yuqbalu min kulli ahadin idda'a annahu mu'minun dhalika am la budda lidhalika min dalilin wa huwa al-haqq. Rubbama qila, sau da dama akan ce la'allahu yakthuru, in an yi haka yakthuru mudda'ul iman, masu da'awan imani za su yawa. Idan aka ce maka mudda'i kenan ba da gaske yake ba, shine da bakin zai ke shi ma mai imani ne. Ita ce da baki take cewa ita ma mai imani ne, saboda duk wanda ji ayoyin can, in dai ka tsaya ka fahimta, kai za ka bi. In duk yadda aka yi bayani nan, malam kowa zai sallama. To masu kenan da'awan imani za su yawa. Fa hal yuqbalu min kulli ahadin idda'a annahu mu'minun zalika? Shin za a karɓi min kulli ahadin, daga kowanne mutum, kowace mata, idda'a annahu mu'minun, shi mai imani ne? A karɓi wannan magana? A karɓi wannan? Fa hal yuqbalu zalika kenan, za a karɓi wannan da'awa min kulli ahadin idda'a annahu mu'minun, ko ba za a karɓa ba? Idan ka ce kai mumini ne, sai an ga ina alama. Am la budda lidhalika min dalili, ko ku ba makawa sai an samo idan mutum ya ce mumini ne to a ga alama. Wa huwa alhaqqu, wanda kuma shine gaskiya.
Masu da'awan imani da yawa, to amma ina alaman imani? A wurin alamomin ne asiri ke tono. Asiri na tonuwa ga masu da'awan imani. Kai falidhalika bayyana ta'ala sifatal mu'minina, sai aka ce to ga siffan mu'minai. Duk mutumin da yi da'awan imani sai ba a gan shi da wannan siffa ba, fallaisa bi mu'mini. Faqala alladhina yuqimuna as-salata, mu'minai su ne masu tsayar da sallah a jam'i, sallah kullum kullum. Jama'a, idan aka ce hayya ala sala, kaga jama'a na zaune gungu gungu, ba fa wa'annan ne ba, ba masu imani ne ba. Sai dai a ce be musulmai ne ko masu da'awar imani. Yau a ce maka za ka shiga yau a wannan zamani ranar Juma'a, kaga kamar ma yau ba Juma'a ba. Hal ha'ula'i mu'minuna am fihi ba fihi? Ko suna na Yahudawa, a mu sallan mu ƙarfe 1, bari mu je mu yi ƙarfe 1 mu dawo mu tare muku rumfuna. Ko ‘yan biyu da 2:30 ku tare mana, mu ‘yan 1 mun yi, ko ‘yan biyu ku tafi. Babu yaudara a nan. Shin wannan ba shi ne yasa Allah ta'ala ya mayar da irin wa'innan yaudara birai wasu aladu? Waye suka ce za su yi wa Allah? Su suna son sai ciniki, ba sa so ainihin sai asaran cinikinsu. Kuma gashi Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fadarul bay. Sai suka ce to ai Allah in ya san wata, Allah bai san wani wayan ba. Ko ‘yan kaza ne ku yi sallah ƙarfe 1, ko kuma ‘yan kaza ne ku bari sai sun dawo sai su tsare muku rumfunan ku. To malam, ko mutum kai wa wannan wayo yana sane. Ɗazu na jin wani na ambaton Ibn al-Qayyim. Ainihin Ibn al-Qayyim na cewa a duniya gaba ɗaya babu wanda ya ci mutuncin Allah irin mutumin da ke da wayo, yake nuna hila. Mai hila fa kaman ka cewa yaro ne kana riƙe da fensir, ya ruko da gudu zai ƙwace fensir ɗinka masa fir ya tashi sai ka ɓoye. Ko yaro zaga ya biyo ka ya zagayo. To ai wa Allah haka. Allah mu mun naɗa kanmu sallan mu ƙarfe 1. Wancan Allah mu mun naɗa kanmu ka sallan mu ƙarfe 2 da kaza. Saboda haka nan in muka yi wannan ka karɓa sai mu koma kasuwa mu tare wa'annan masu haka. Shin kuna da hujja a wurin Allah da kuka karɓo wannan? Kaga daga nan fa wa'annan mutane sun fita ba su imani da ayoyin Allah ba. In ko ka yi imani da ayoyin Allah, ran Juma'a ya kamata ba ya kamata ba ya wajaba ka karya duk wani program naka. Sai yi sallan Juma'a. Allahumma illa wasu ‘yan tsirarun ayyuka. Akwai tsirarun ayyuka da ba za a iya barin wurin ba, su kuma an kaje ka same su suna yi ne karɓa-karɓa. Asibiti ne, cibiyar tsaro ne, tunda ba za a bar ta ba gaba ɗaya. In wasu sun tafi sallah, in aka bar ƙasa babu tsaro gaba ki ɗaya wani abu zai auku. In aka bar asibiti gaba ɗaya za a iya kawo wa accident. Wannan ɗanyu-ɗanyu ga sunan ranga-ranga. Dole ne a samu wasu su zauna. To amma su ma canje-canje suke yi. Alamar imani shine alamar idan aka kira sallah za ka ji wani ƙarfi a tare da kai. Za ka fitar da annashuwa. Shine alaman kana da imani. In ko ba haka ba ka da kanka. Ana kiran sallah kana ɗaukan kayanka kai gida. Ana kiran sallah sai an ce tashi kai sallah. Bisa anta. A'a, ana kiran sallah sai kaga har ustazai. Shi yana koyarwa sallah duk sallah sai kuma zauna ma yi mu ma daban, jam'i duk jam'i ne, amma ai ku ba masallaci ne ba.
Sau da dama za ka tarar ga masallaci, ga makarantu ana lacca a masallacin, in an kira sallah ba sa fita. Su ba da su ake ba. Wannan wani irin ilimi ne? Wannan ba dai ilimin addini ba, sai dai ilimin shaidana, ilimin bata, ilimin da za a ce hayya ala sala, ka ci gaba da abin da kake aikatawa. Hayya ala sala, kana kallon gidanka a cike da yara, baka fasa su suka taho masallaci ba. Hayya ala sala, a bakin shagonka baka rufe ba. To na ya tsakaninka da Allah, amma ka fita daga cikin waɗannan mu'minai. Saboda kana aka ce, ne za ka ce alladhina yuqimuna salata faradaha wa nafalaha, sallan nan ta farillarta da nafilarta. Fayatuna bi af'aliha adh-dhahira min arkaniha wa shurutiha wa wajibatiha bal wa mustahabbatiha. Haka za su zo da sallolin nan, ainihin farilla da nafila sallan, suna zuwa da ayyukan sallah na bayyane. Ayyukan sallah na bayyane na da yawa daga cikin irin rukunanta, su fatiha, su ruku'u, su sujada, suna su zama, ɗagawa daga ruku'u, ɗagawa daga sujadan, suna yin su cikakku, ba sallah ƙotan kurciya ba. Saboda haka nan wa'ina suna ayyuka na bayyane. Wa shurutiha, da sharuɗantu, sharuɗan sallar, fiskantar alƙibla, a ainihin tsarkin kari, tsarkin dauɗa, suturta ainihin jiki. Ba a sallah tsirara ko da kaya share-share ko da kaya matsatsi. Ba a sallah da kaya matsatsi. Wanda mutum na sallah duka mafi yawancin ga jikinsa a sarari, halittarsa a sarari. Ba a sallah da wannan. Tunda an karya sharuɗan sallah. Dole sai an sa kaya na mutunci, kaya na kamala. Wa wajibatiha, da wajiban sallan. Wannan abubuwa ne malaman shari'a sun yi maganar su a littattafan sallah. Bal bari wannan ma ba wa mustahabbatiha. Don akwai yara za ka iske suna ganin cewa a an kai farilla shi kenan. Hatta in an yi sallah an gama, a tsaya a yi zikiri, a ambaci Allah, laluri ne, su mustahabi ne, amma laluri ne. In an yi sallah an gama, za ka tsaya ka yi istighfari. Daga nan ka haɗa da zikirin da Allahumma anta salamu wa minka salamu zuwa ƙarshe. Karanta ayatul kursi, abun da ya sauƙaƙa, falaki da nasi da ayatul kursi. Daga nan ka ƙare a ƙarshe da tasbihi, subhanallah 30 da kaza, alhamdulillah 30 da kaza, Allahu akbar 30 da kaza. Ka cika ta na ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan an gama sallah, gama sallah wuri ne daga cikin wuraren da ake karɓan du'a'i. Wuri ne guda ɗaya daga cikin wuraren da ake karɓan du'a'i. Abinda aka ce ba a jam'in ne ko a ina shi, amma wuri ne na du'a'i. Yau mutane an yi sallah an gama, sai ga wanda suka yi sallah ba su yi kaman ba su san ma me ya kawo su ba. Shin ba da aka shigo masallaci ba an zo wurin Allah ba roƙo? An sauke wajibin da ya ɗora, to ku za a roƙe shi abubuwa, gashi muna da bukatu la tu'addu wa la tuhsa. Bukatu, muna cikin matsaloli na kusa, matsaloli na nesa, matsaloli na duniya, mushkiloli na lahira, ga su can suna jiran mu. To ai a masallaci ne ake samun wurin warware wa'annan matsaloli. Yasa aka ce masallata an yi su ne wurin neman kusanta zuwa ga Allah, hatta an hana wani kawo bukatarsa masallaci.
Idan ka zo, duk wanda ka gan shi a masallaci buƙata ta kawo shi, ko shugaban ƙasa ne shi. Ya zo akwai abin da ke damunsa, ba zai zo ya kawo mana bukatunsa cikin masallaci ba, sai dai ga Allah. Sai dai ga Allah. Ka gaya wa Allah, shi ne kaɗai zai iya biya maka buƙata, ka ƙyale masu sallar. A wa'annan masu sallah, inda wani rayuwa ka a hannun shi gida ya kashe kai. Saboda haka nan masallatai wurin sallah wuri ne na ibada, wuri ne na neman kusanta zuwa ga Allah, nan ake aikata irin wa'annan ayyuka na bayyane na bayyane. Dan ya raba ya ce yana sanin abin da yake rabawa, ba ya raba ne kaman ko bai abu ne ina magana ne haka zuga ba. A ya ce fa yati bi af'aliha adh-dhahira, ha'ula'i hiya al-af'alu adh-dhahira, hunaka af'alun batina wa af'aluha al-batina, ayyukan sallah na ɓoye, wa huwa al-khushu'. Za ka yi sallan nan ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Za ka ƙasƙantar da kanka kana sallah da zuci kafin kai sallah da gaɓaɓuwan. Alaman idan zuciyarka akwai tsoron Allah, to ko za a ga gaɓaɓuwanka na kyarma, za a ga idonka na hawaye. Ƙarya ne kai sallah ka ƙiyau miyau ka ce akwai tsoron Allah ciki, kai dai ka yi sallah amma a gafale. Wa huwa al-khushu. Wani bawan Allah har littafi ya ce 33 khushu'i a sallah, khushu'i a sallah wajen nau'i 33. Kowanne guda ɗaya ya ƙunsa masa abubuwa da yawa. Wa huwa al-khushu alladhi huwa ruhuha wa lubbuha, wanda khushu'in nan shine ran sallan, shine tsokan sallan. Bahaushe kan ce ƙashin baya sallan. Idan an yi sallah babu khushu'i babu sallah, an dai sauke wajibi ne kawai. Bistihdari qurbillahi, da halarto da kusancin Allah. Ka shigo ɗakin Allah, ka shigo da yadda Allah ya ce a shiga, ka shigo da kafar da aka ce ka shigo da ita, ka yi zikirin da aka ce. Kafin liman ya zo, ka yi nafila, liman ya shigo, ka shiga sahu, an bi an sake saitawa, an koma an tsaya gaban Allah. Lokacin kuna gaban Allah, kaman kuna ku kaddara kuna ganinsa, in ya faskara sai dai ku ɗauka to Allah na kallon. Yanzu za ku gana da Allah. Liman na alhamdulillah, Allah na cewa hamidani abidi. Allah cikin ikonsa, cikin mulkinsa, cikin ƙudurarsa, cikin fadansa, laisa kamithlihi shay. Ina kallon masallaci na ce kun ga ina nuna mala'iku ga wa'annan bayina ga suna sun gode min. Kuna ar-rahman ar-rahim, kun yi zugun-zugun a bayan liman. Allah na cewa asana alayya abidi. Kuna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah na cewa mala'iku majjadani abidi. Fali abidi ma sa'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ci intaha. Hadha baini wa baina abdi. Wa li abidi ma sa'alu. Kuna ihdina siratal mustaqim zuwa ƙarshe, Allah na tabbatar da duk abin da kuka roƙa an karɓa. To yanzu irin wannan sallah muke yi? Allahumma la. Ba khushu'i. Saboda haka na labudda ai sallah da bistihdari qurbillahi wa tadabburi ma yaquluhu al-musalli. Da tadabburin abin da mai sallah yake cewa wa yaf'aluhu yake aikata shi. Tsayuwa da ka tsaya tsayuwa ne na girmama Allah. Ɗaga hannu da kai ɗaga hannu ne na girmama Allah. Ruku'u sunkuyawa da kai mai suna ruku'u sunkuyawa ce ta girmama Allah. Ɗagawa haka duka ayyukan da ake na sallah duk girmama Allah ne.
Banda zakka, sallah, wa yu'tuna zakata. Alaman su ta biyu, ba da zakka. Da'awan imani kawai mutum zai zama buddayi, ya zama yana da dukiyar da ake cirewa zakka bai cire mata ba, haza mudda'i. Almafarudatu li mustahiqiha, bayar da zakkan nan da aka kakkasa ta, aka wajabta ta ga waɗanda suka cancance ta. Ba zakka za ka ɗauka ka ba wa maroƙanka ba, sawa'un maroƙa masu ganga ko maroƙa marasa ganga, za ka bayar da ita ne inda ya cancanta ka bayar da ita. Allah ya zana waɗanda za a ba nan mutum ɓangare wajen kimani takwas. Wahum bil akhirati hum yuqinun, wahum bil su wa'innan muminai game da lahira su masu sakankancewa ne da ita. Duk wanda ya yi imani in an mutu za a tashi, idan an tashi za a yi hisabi, bai ɗaukan kayan wani. Don ya san zai bayar da shi inda za a tozarta, inda babu shi. Ba yadda za a yi wanda ya imani Allah gaskiya ne, in an mutu za a tashi ya cutar da wani. Don wani nan za a saka masa komai iya bakinka, ko da ka mamaye shi a duniya da baki da menene, za a je gaban Allah inda babu cuta. Ai qad balaga ma'ahumul iman. Imani ya kai su ila an wasala ila darajatil yaqin, ya kai martaba ta sakankancewa. Wa huwa al-ilmu tam alwasilu ila al-qalbi da'i ila al-amal. Shine cikakken ilimi mai kai mutane zuwa ga ilal qalbi da'i, wanda ya kai zuwa ga zuciya mai yin kira ilal amali. Imani ya kai yana kiran ma'abocinsa ya aiki. Wa yaqinuhum bil akhirati yaqtadi kamalu sa'ihim. Yaqinin su da lahira yana bukatan cikakken aikin su don lahira. In ka ce ka yi imani da lahira, sai ka duba saboda wa kake aiki. Zirga zirgan ka ya kare akan cikinka da 'ya'yanka, wannan ba kai ba ne da lahira ba. Wa hadharihim, tsoronsu min asbabil azabi, da ya kai ƙololuwa daga abin da zai kawo azaba, wa mujibatul iqabi. Wa hadha aslu kulli khair. Wannan shine tushen duk wani alkhairi, ana nufin na shiriya. Alkhairin zamun tarbiyya. Ana cewa ya za a yi mu shiriya, ya za a yi mu shiriya. In dai wannan irin wannan karatu bai gyara mu ba, ban san abin da zai gyara mu ba, sai dai azaba Allah, sai dai halakarwa. Sai dai a jira kawai Allah ya turo da halakarwarsa daga wajen inda zai turo da ita. Aya ta 4. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah. Lallai mutanen nan da ba su yin imani da lahira, wa yukadhibuna biha, suna ƙaryata lahiran, imma kai tsaye wa imma a kaikaice, wa yukadhibuna man jaa bi ithbatiha, suna ƙaryata wanda izo da tabbatar da lahiran. Allah ce zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahu. Mun ƙawata musu ayyukansu, suna ta ruɗami, su kama nan su kama can. In an riza su a nan, su yi wayo wannan, su yi wayo wancan, su yi walankeluwa haka, suna nan suna ta walankeluwa. Duk mai walankeluwa bai yadda Allah gaskiya ne ba. Allah a'lam bi kha'inatil ayuni wa ma tukhfi sudur. Ya'mahuna shine ha'irin mutaraddidin wa mu'athirina sakhata Allah ala ridahu. Sun zaɓe fusata Allah akan yarda Allah. Kadin qalabat alaihimul haqa'iqu, al'amura sun juye masu. Fara'ul batila haqqa. Ta kai suna ganin ƙarya gata ƙiri-ƙiri ƙarya ce, sai su ce gaskiya ce. Ku duba ƙarya, a ga ƙarya ɗauke ta gaskiya ce. Ku dubi tsarin da ake bi. Ku dubi abun da demokuraɗiyya ta haifar.
Kana cikin gida ɗaki a kulle kana tsoro. Kana tsarin yanci. Kowa ya ci karansa ba babbaka. Ai ko gashi dan ana cin kannuka babu babbaka. Nan da dan kana jin tsoro. Ɗan kasuwa a tsorace. Ma'aikaci a tsorace. Manomi a firgice. Makiyayi a yamutse. Waye hankalinsa ke kwance? Ina ne tudun mun tsira? Malam, an ɗauki ƙarya ita ce gaskiya. Haka wala budda za ga haka. Wal haqqa batila. Ita kuma gaskiyar aka ɗauke ta ƙarya ne. Aka yi ɗauki addinin musulunci aka yi wurgi da shi. Haka ɗauko wani tsari aka yafa. Ai ko gashi na abin da ake ɗanɗana. So min taɓi ne. Aya ta 5. Ula'ika alladhina lahum su'ul azab. Wa'annan suke da mummunan azaba duniyahum wa ukhrahum. Duniya dai za a samu ma'aishatan danka. A kabari ma'aishatan danka. Gobe kiyama ko za a tashi dunu dunu ba a gani. Ai ashadduhu wa aswa'uhu wa azamuhu. Mafi tsananin azaban, muninsa, mafi girmansa. Wa hum bil akhirati humul akhsarun. Su ɗin nan a lahira su ne asararru, su ne tababbu. Hasaral khasara nan sigan humul khasirun, an kulle asaran fihim likaunihim khasiru anfusahum, don sun yi asaran rayuwansu, wa alihim sun yi asaran iyalansu. Wanda ke cikin wuta ai ba magana. Yawmal qiyamati wa khasirul imana, sun rasa imani allazi da'atuhum ilaihi rusulu, wanda manzanni suka kira su gare shi. Ai ba sauran guda ɗaya. Aya ta 6. Wa innaka, ba ka karanta ta ba? Wa innaka latulaqqal qur'an. Lallai kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a gaishe ka, sannu da aiki, kana fama kuma kai fama. Latulaqqal qur'ana, kana karɓan alqur'ani, ma'ana cikin tsanani kansa ƙur'anin yana da nauyi don gaskiya ne, karɓo shi kansa yana da nauyi. Wani ya ga annabi yana karɓan wahayi lokacin cikin sanyi ake cike, amma shi gumi na zuba a cikinsa. La talaqqa alquran ainihin min ladun hakimin, daga wurin mai hikima alimi. Ai inna hadha alquran, wannan alqur'anin alladhi yanzilu alayka, wanda ake yanzilu alayka, da ake saukar maka ya rasulullahi, wa tatalaqanuhu, kana karɓansa, yanzilu min indi hakimin, yana sauka ne daga wurin mai hikima. Yada'u al-ashiya'a mawadi'aha, yana sanya abubuwa inda suke. Ya laita qaumana yu'minu. Ya tsara dukkan abu inda yake, ba ga ya ja layi tsakanin ɗa da uba. Aka ce kai uba ne, ga haƙoƙinka, kai ko ku ‘ya'ya ne, ga haƙoƙinku. Ya ja layi, kai miji ne, ga abin da ya wajaba kanka, ke mata ce, ga abin da ya wajaba kanki, ga wasu haƙoƙi can kun yi haɗaka. Ya ja layi, kai maƙoci ne, ga yadda ya kamata ka zauna da maƙocinka. Ya ja layi tsakanin mai saye daga mai sayarwa. Kai mai saye ga yadda ya kamata ka kasance, kai kuma mai saya ga yadda ya mai sayarwa ga yadda ya kamata ka yi. Malamai suka koma suka ce to in ku haka ne mutum bai halatta ya yi wani aiki sai yadda Allah ya tsara, sai ya san hukuncin Allah a ciki. Yalla dako Ka juya, ka juya, ka ce to ni dai da na koyarwa, za bar koyarwa zan koma dako, ina ga zan fi samu a dako. To sai ka ɗauko babin ijara ka karanta ya ake dako. Harkan dako, kar ku ji na kira dako ku ɗauka dako. Dako sana'a ce babba, yanzu har ta sama ana dako. Ba ka sai a tara buhuna ba, a tara kwantenoni a ce ga wayan nan ana son ka kai su Saudiya, ana son wayan nan ka kai su China. Daga China ka sai kaya, ka sai kaya, ka zube, ka ce ina ɗan dako. Ɗan dako ya zo ce ina kake so aka yi maka, ce kai min su Kano. Sai ka jibga masa ce kawo kaza. Sai je bai da zai yabo kayan kawo ma. To bai halatta kai dako, don da an ce dako kila wannan masu ɗaukan jaka su kai mutum gindin mota shine kake tuna shine dako. Ai dako fauka zalika. Bai halatta ka yi sana'ar dako sai ka san me Allah ya ce, me Allah ya hana, me Allah ya ce ai, me haram a ciki, me halal a ciki. Labudda ka san wannan. Leburanci ka koma za ka ce to yanzu dai ni na fuskanci ba zan iya riƙe kaina ba, wani zan je in yi wa aiki sayar da ƙarfi na zai. Wa zai saya? To sai ka san yadda ake sayar da ƙarfi. Allah bai bar komai ba. Ƙur'ani tibyana li kulli shay. Ba abun da babu a ciki. Ka duba a cikin yaya Alƙur'ani sai da ya tsara inda uba zai mutu ya bar wani ɗan a ciki, sai da Ƙur'ani ya tsara ga gadon ɗan na ciki. Har shi sai da aka maganarsa. Don haka addinin musulunci addini ne na ilimi, addinin musulunci addini ne na zuwa makaranta kullum kullum. Ba a koyar addini da lacca. Ba a koyan addini da za a bautata wa Allah da samina da daura. Ku daina ma ɓata kanku lokaci, labudda ku tafi makaranta, ku zauna a gaban malamin addini mai tarbiyya da zai koya maka tarbiyyar musulunci, tunda yanzu an samu irin wani tasgaro a sama. Amma ko da an samu tasgaro a sama an daina addini, amma na san kai baka bari ba. To tunda baka bari ba ga hanya. Don haka Allah Hakim ne, ya da'ul ashiya a mawadi'aha wa yanziluha manazilaha. Khabirun, Allah masani ne bi asraril ahwali. Ka gama ɓoye-ɓoye, ka gama me, Allah na kallon ka, ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma takfi sudur. Ka zauna a gaban mutum ka gama yan rantsa-rantsanka, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, aini kaza kaza ne ce gama mahama tubutin tuzhirhul ayyam. Duk inda ka kai da noke-noke a kwana tashi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bankaɗa ka yau da gobe ma za ta bankaɗa ka. Kowa sai ya san ka dama, kuma shi Allah riga sani. Wa bawatinaha ka zawahiriha. Wa idza kana min indihi min indi hakimin, idan wannan alqur'anin tsarin ake nufi, dokokin da shirin da tsarin daga wurin mai hikima ne, khabirin masani, ulima annahu kullahu hikima. Tsarin musulunci gaba ɗayansa hikima ne. Wa masalihun lil ibadi, kuma alheri ne, gyara ne, shiriya ne ga bayi. Min allazi a'lamu bi masalihihim, daga wanda ya san maslaharsu, ya san bukatunsu minhum. Yana ga kaman ba mu fara ba. Kuna kallon abu duk kusa kusa nan kuke. To shikenan. Kaman ba mu yi ba ai ba. To shikenan mu haƙura. Amma fa tafiya za ta tafi. Sannan jin ko yasa Shehu ice bari a ɗaya a karanta, kaga da an karanta dole ku bari ma a shiga. Nan da ƙarfe 7. Subhanallah.
Oh, Alƙur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.